Babu wani zunubi da zaka fuskanci Ubangiji kana neman tuba ya kiyafe maka. Bal ma Ubangiji subhanahu wataala ya fi ka farin ciki da tubanka. Idan ka tuba, to farin cikin da kake ka tuba, to na Ubangiji ya fi wannan. Wannan duka yana nuna maka rahamar Ubangiji da luɗufinsa da ƙaunarsa da gabayansa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala mai yafiya ne, saboda haka kakkafin da ƙauna daga samun rahamarsa. Idan mutum ya yi haka, to babu shakka wannan shine yayi tuba, tuba ta gaskiya. Amma mutumin da zai riƙa cewa ya tuba, amma a ransa yana jin cewa gobe ma in ya samu dama zai yi irin laifin da yayi, wannan tuban nasa ba gaskiya ba ne. Ya tuba amma yana hararo, yana hango laifinsa, yana ƙoƙarin ya koma, to wannan ba tuba ba ne. Shi tuba sai ka yi shi da gaske har zuci, ba furuci na harshe ba kawai, ba furuci da baka ba. Wannan shine ake kira tuba. To idan mutum ya yi haka, to babu shakka ya shiga cikin wannan tawaga da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana sifanta waɗannan bayi nashi da cewa mutane ne waɗanda in suka yi laifi to abin yana damunsu. Abin yana damunsu. Sahal ibn Abdullahi Tustari yana cewa alamar wanda yake mai tuba shine laifinsa ma ya hana shi ci da sha. In ya saba wa Allah ya kasa ci ya kasa sha saboda damuwa. Yace ka thalathatil ladina khulifu, kamar mutanen nan guda uku da aka jinkirta tubansu, ba a karɓi tubansu ba lokacin da suka fita yaƙin Tabuka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sifanta su da cewa ala thalathati alladhina khulifu hatta daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta irin damuwar da suka shiga. Ce daqat alaihim al-ardu bima rahabat, duk faɗin ƙasa, duk faɗin ƙasa sai da ta musu kunci. Da zanto ko ina suka shiga ji suke a takure suke, a takure suke. Wa daqat alaihim anfusuhum, kai hatta kawunan su, zukatan su ba sai da suka cika da kunci. Suka tabbatar da cewa babu inda za su samu kuɓuta sai wajen Allah. Babu wanda zai iya kuɓutar da su daga abin da suke ciki sai Allah subhanahu wataala. To haka halin wanda yake cikin laifi ya kamata ya kasance.